اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Wannan ya ce, salam, Allah shi gafarta malam, Allah ya ƙara mana imani. Malam, maƙeran azurfa da gol ana ba mu aikin zobe mai hatimi, sai a ce mana sai ka yi azumi za ka yi aiki. Malam, menene hukuncin haka? To ka ji tsafi ya shigo. Na farko, shi kansa yi ma zobe hatimi, shi ma ana haɗa shi da wani tsafi ko sihiri ko wasu sunayen aljanu. Su suke bayar da ranar da za a yi zoben, da wanda zai zoben, da kuma abin da za a yi da zoben. Shi ma zoben ai ana mummurɗa shi, ana yin wasu tsafi da shi. Akwai wanda in ya murɗa zobensa sai abin da ya ci in ya murɗa zobensa. Shi yasa hatta zoben soyayya da ake yi, Sheikh bin Usaimin ya magana kan zobe da ake sawa na soyayya. Ya ce idan mace ta sa zobe ko miji ya sa zobe, ya ce to kala zai iya zama kala huɗu. Akwai zoben da na shirka ne, an haɗa shi da shirka zoben, shi ma a cikin wannan wata laya ce a cikin wannan Hatim, wani nau'i ne na laya. Ya ce man allaka shay'an, kaga shi yana ya zama wannan. To wannan ka dogara da shi cewa shi ke jawo soyayya ko shi ke jawo kasuwa. Akwai ma 'yan bal da ake ba su. Akwai wani bal da aka ce masa da wace kafa kake buga bal ta shiga raga, ya faɗa, aka ce to za a je a buɗe kabari ya zura kafa a ciki ta kwana. Ce kai, ina aka riƙe fa ɓoye, aka ce aka maka sa wannan asirin, in dai buga bal golan ba zai ganta ba, sai dai ji ta a raga kawai. Ka san shi matsafi, abin da kake so shi zai fito maka da shi. In kai mai son kuɗi ne, sai ya gaya maka na yadda ake samun kuɗi. In dan kai dan siyasa ne, sai ya gaya maka na cin zaɓe. In kai dan kasuwa ne, sai ya gaya maka na jawo kwastoma. Ai shi ma Qur'anin ba an dinga yin wasa da shi ba. Sai a duba gurin da ya yi wani munasaba da wani abu, kamar wa alqaitu alaika muhabbatan minni, sai a ce a wannan aya ka sha ta kafa kaza tana jawo aji ana son ka. Ko kuma kana son jama'a su dinga taruwa a rumfaka kana ciniki, sai ya fa jama'a na hum jama'a. Za a ce ka je ka ɗebo ƙasar kan hanya, mahaɗar hanya, sai ka zo ka haɗa, sai ka jika, sai ka yi fa jama'a na hum jama'a. Ko maganin rashin tsagewa katanga, la yastakhlifannahum, sai ka zagaya ta a jikin katanga, ba za ta tsage ba. Duk waɗannan suna nan a kasuwa. Za a ce ka sa laya a wannan rumfar, maganin kasuwa ce. Ka sa laya a jikin wannan wulbaran da kake turawa, za ka sayar da duk abin da ka sa a ciki. Ka sa wannan zoben, ita to akwai wannan. Akwai kuma wannan mujarradin koyi ne da nasara. Ranar aure sai a zo a miƙo ɗan yatsan mace a sa mata zobe, namiji ya miƙo a sa masa. Shi yasa an za a ɓata sai a cire zoben, wai da an cire zoben to aure ya mutu. Ita wannan shi ma akwai shiririta a ciki da shirme. Sannan akwai wanda ake yin zoben amma sai a yi na gwal kuma, ba a sa shi akan waɗannan ƙa'idodin ba, amma na gwal ne. Yace to nan ya haramta ne saboda zoben gwal ne namiji ya sa banda mace. Mace an halatta mata ta sa zoben gwal banda namiji. Yace amma in ba waɗannan mahazura ɗin guda uku, kawai zobe ne kawai kaga kana son mace ka bata zobe, tana son ka ta baka zobe, kasa ba tare da koyi da nasara ba, ba tare da cewa zoben nan shine soyayya ba, shine auren ba, ko ba tare da cewa wannan zoben shi zai sa a zauna lafiya, in babu shi aure zai lalace ba, to kaga anan sai a kiyaye wannan. Da haka irin wannan aikin da za a ce maka kai mai gini sai rana kaza ake so ka zo kai ginin kuma kana azumi, to kakka je. Ko kai dan kasuwa ne a ce ba za a sai kayan ka ba sai lokaci kaza, kaga an sa ka akan wani tsari na yin tsafi ko na cirar maganin tsafi, to sai ka ce to ni na fasa ma siyarwa. Wani ce Allah ƙara malam lafiya. Malam, mamata ta bani wani magani, ta ce na zuba mishi turare na shafa a jikina, wani kuma na yi turaren hayaki. To kaga duk dai an zo gurin shi turare ai dai ba na jin kanshi bane, to mafi yawa na aljanu ne, su suke bayar da nau'ukan abin da za a haɗa. Shi yasa duk masu amfani da aljanu, wanda su ne ruhanai, su ne dai ruhanai. Kaka ji an ce mutum mai ruhanai ka ɗauka wani abu ne daban. Mai aljanu, mai ruhanai, mai iskokai, mai mutanen ɓoye, mai ƙwanƙwamai, mai fatalwu, Mai kaza, duk dai abu ɗaya ne. Saboda aljanu, kowane aljani akwai nau'in turaren da yake so, sai ya faɗi shi da kansa, zai faɗa wanda za a harhaɗa. In aka yi turaren sai ya zo. Akwai wani tsafi da ake na neman kuɗi, ni na san shi ma a rubuce. Idan ka zo ka harhaɗa abubuwan, ka zo a ɗaki ka fara yinsa, sai ka ga ƙafa ta faɗo, sai wata ƙafar ta faɗo. Aljani zai dinga zuwa maka ne gaba-gaba, sai ya haɗu. In ya haɗu kuma sai ya sharo da gudu kamar zai taka ka. Wani a doki zai zo sai ya yi kanka, don baka firgita ba, shikenan sai ya zo ya kwabo a gabanka, sai ce, "Me kake so?" Kai ma in ƙaramin ibilishin ne, kai ma sai ka faɗi naka. To sai ce, "To dama haka ake yi, kai ka faɗi naka, mu mu faɗi namu, saboda ka shigo layi, kai ma yanzu ka zama tantiri." Kaga wannan bai halatta ba. Wani ce, Allah ƙara malin lafiya, malam, akwai wata laya ko guru da ake sakawa yaro jarirai maganin ido. Idan yaro ya fara fidda haƙori, to ba zai yi zawo ba. Amma kuma layar, malam, wata jijiyar itaciya ce ake tufkawa a yi guru. Kaji ba? To a tsinke ta. Abinda za a karanta ma yaro: u'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wani guri ne yake masa cewa ce bismillah, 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 u'izuka billahi wa kalimatihi min sharri ma tajidu wa tuhazir, kafa bakwai. Amma a tsinke wannan gurin karmakan. Ina da dukiyar marayu a hannuna, sannan kuma ina yi musu aiki na gini da kuɗin, amma ina ɗaukan wani ɗan kuɗin kaɗan domin wahalar da nake yi saboda ba ni da hali. Wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ba kai zaka ɗauka da kanka ba, wani zaka nema, mutum biyu ko uku ƙwararru, sai ka ce, "Da Allah ina da tambaya, idan aka ba mutum 500,000 ko miliyan 1 ya juya, sai aka samu ribar 50,000, kamar nawa kuke ganin ya kamata ya zama ladan mai juyawar?" Kaga ba san ranka ce. Sai suka ce ladan mai juyawar nan zai iya zama 20,000 a cikin. To kaga yanzu da fatawar masana kake ɗaukan 20 ɗin nan, amma kai za ka ɗauka da kanka, zuciyarka ta iya cewa ɗan matsa gaba, ɗan ƙara, ɗan ƙara, wata ran sai ka ji an nema an rasa. Shi yasa Allah ya ce wa man kana ganiyan. Amma kana da kuɗi, kana da miliyan 100, sai aka baka dukiyar maraya miliyan 10 ka saka a cikin naka ka juya musu, to me za ka yi da nasu? Wa man kana ganiyan, Allah ya san wani mai amana ne amma bai da wadata, ko ba a son a baka ajiyar kuɗi ba a gaya maka naka ba, don sai son zuciya ya shigo. To kaga a nan an baka dukiyar maraya ka juya, sai aka ce to kai kuma ga naka a ciki ɗan kaɗan dai na a cikin ribar, wannan babu laifi, amma ba da kanka za ka yi ba, ka nemi masana. Shine ma'anar bil ma'ruf, a saka shari'a a ciki, a saka wani su yi maka fatawa. Wani ya ce, Allah ƙara malam lafiya, na kasance tun ina ɗan shekara 7 babata take ta umarta ta da rinka yin sallah, amma ba na yi. Sai bayan ta rasu ina ɗan shekara 25 sannan na fara sallah, kuma na san addu'ar ta ce. Tambaya, ya zan rama sallolin nan? To fatawar rama salloli fatawa ce da aka samu daga malamai kashi biyu. Akwai malaman da suke ga wannan salloli naka tun daga ranar da ka balaga har zuwa lokacin da baka yi ba, shekara 7 ne ko 10, to sai ka lissafa duk shekara ana bin ka sallah raka'a kullum raka'a 17 so 360. Nawa? 17 so 360 ko 5 sau 360? 5 sau 360 nawa? Eh? 2,800, 1,800.
Ɗari na ba raka'o'i ba, biyar, sallolin biyar, raka'o'i 17 bakwai ne, 1800 su ne yawan salloli. Amma duk wata biyar, 1800. To 1800 sallar da ake binka ta kowace shekara. To su malaman mazhabin Malikiya sun ce in kana rama biyar biyar, kullum kana rama biyar, to kamar ba kai sakaci ba. Ma'ana da an gama azahar sai ka tashi ka yi azahar ɗaya ta ramuwa, da an gama la'asar sai ka tashi ka yi la'asar ta ramuwa, da an gama magariba sai ka yi magariba ta ramuwa, da an gama isha kana yi duk sallar da kai ɗaya sai ka rama ɗaya. Wasu ka ce a'a, in tana da yawa ka dinga rama biyar biyar, ma'ana kowace ka dinga yin biyar, ta kwana biyar za ka dinga a rana ɗaya. Ka yi azahar biyar, magariba biyar, isha biyar, asuba biyar. To amma wannan abin da ake gudu kamar fa sabon tuba ne. Mutumin da ya shekaru bai sallah ba, ka ce ya yi ta yanzu kuma ya rama ta baya, in ba sa aka ci ba. Shi yasa ina son ra'ayin mazhaban Malikiya sosai akan da suka ce lalle wanda ya sakaci bai sallah ba ya rama. Wannan ra'ayin yana burge ni. Amma kuma na duba a aikace ga waɗanda suka yi sakaci ba su yi sallah ba, da wuya ka samu wanda zaka ce masa kai ta yanzu karama ta da kuma ya iya jure maka akan biyan baki ɗaya. In ba sa aka ci ba sai a yi biyu babu. Idan aka yi sa na fi ba da fatawar malaman da suke ganin in dai har da gangan ka bar sallah lokacin ta ya wuce ko kai, Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka sai dai tuba kawai, kai ta tuba, kai ta tuba a bakacin sallolin da baka yi ba, amma Allah ba zai karɓa ba ko kai dan baka yi a lokacin da ya sa ka ba. Sabanin wanda bacci ne yasa bai sallah ba ko mantuwa, wannan sai ya yi ta, shine lokacin ta, ba shi da kafara sai wannan. Shin macen da take yin jinin al'ada za ta iya karanta Alkur'ani ta hanyar buɗewa a handset? Kwarai, handset dama ai ba shi ba a taɓa handset ce da alwala. Wace za a ɗauki handset sai da alwala? Saboda wannan Ƙur'ani da kuke gani a cikin waya application ne. Shi kuma application shine abin da za ka iya gani da ido amma ba za ka iya taɓawa da hannu ba. Kamar cikin kaset ne. Yanzu dan an yi ɗauki Alkur'ani a jikin kaset, wannan kaset ɗin shi ma Ƙur'ani ne? Na? Yau wato haka nan cikin memory dan an sa Alkur'ani izu 60 a memory, kaga wannan memory ba za a ce ba za a shiga ban ɗaki da shi ba, tunda ai memory ne, ba a ganin abin sai an kunna yake aiki. To haka nan wanda yake cikin kwakwalwarka, kana da izu 60 a kwakwalwarka, ba za a ce ba za ka shiga ban ɗaki ba tunda da izu 60 a kanka. To shi ne. Wanda ya ce, malam, an koyar da mu cewa muktarin sallar la'asar na farko shine daga farkon gotawar rana, amma na ji wani malami yana cewa wai ƙarfe 2 da mintuna ya fi, saboda wai lokacin ita sallar ta nuna, kuma hakan ya fi ta nuna. To su salloli guda biyar ɗin nan, akwai wacce aka fi son a yi ta da lokacin ta yayi a yi ta, wacce ce? Na magariba da asuba. Ko da yake asuba a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita, ya yi ta a lokaci biyu: ya yi ta asuba na ketowa, kuma ya yi ta bayan gari ya ɗan yi sha. Da haka sai ke cewa baina haza baina hazaini waqatu, tsakanin wannan da wannan lokaci ne. Ma'ana ya yi a farkon lokaci, ya yi a ƙarshen lokaci. Sallar azahar ita kuma an fi so da an lokaci ya yi a yi ta, sai dai akwai zafin rana sai a ɗan jinkirta ta. Sallar la'asar an fi so da lokacin ta yayi a yi ta, sai da zafin rana sai a jinkirta ta. Sallar magariba an fi so da lokacin ta yayi a yi ta, ita ba magana biyu. Sallar isha kuma in jama'a sun taru da wuri a yi da wuri, in san ɗan yi jinkiri ana wani darasi to a bari a yi. Fa innahu la waqtuha laula an ashukka ala ummati. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitowa sai irin wajen 10 nan na dare, har sahabbai sun fara bacci. A raqadan nisa'u was-sibyanu ya Rasulullah? Sai ya ce innahu la waqtuha laula an ashuqa ala ummati. To da haka sallolin da kake gani ɗin nan akwai kowace tana da lokaci mai faɗi. Kawai abin da ba ma so kada Mai yi ƙarfe 2 ya zargi mai yi ƙarfe 1. Wancan shi ya yi maza ya sauke nauyi ne, kai kuma ka bar nauyin a kanka, saboda waƙatun ne muwassa. Akwai abin da ake kira wajibin muwassa, wato wajibi ne amma yana da yalwan lokaci. Za ka iya yi a farko, za ka iya a tsakiya, za ka iya yi a ƙarshe. To amma kai a farko ya fi son kan wani abu ya bujiro maka baka riga ka yi sallah ba, ya zo ya shiga matsala. Da haka shi yasa da ka yi sallah sai ka ji ka a nutse, duk abin da za a yi sai a je a yi. Amma inda bashin sallah kanka, wani abu zai iya bujurowa ba kai sallah da wuri ba kuma ya zama matsala. So kada mutum ya ce ai mu da muke yi ƙarfe 1 mu ne akan daidai, masu yi ƙarfe 2 ba daidai suke ba. Wannan shine kuskure. Wanda ya ƙarfe 2 daidai, wanda ya ƙarfe 1 daidai. In dai lokaci ya yi kai sallah daidai ne. In ka bari sai tsakiyar ta ya zo kai daidai ne. In ka kai ta kusa da ƙarshe daidai ne. Abinda ba a so lokaci ya fita ba kai sallah ba, ko kuma ka bari sai dab da lokacin, shine munafiki. Shi munafiki sai ana ƙir zai fita sai ya zo ya yi ta da gudu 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 gudu. Da haka babu nutsuwa a cikin sallarsa, sai ya yi ta irin caccaken kuciya. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.